Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɓara ya ce rahotannin da ke nuna cewa mutane da yawa an kashe su a jihar Taraba, musamman fiye da aka kashe su a jihar Benue da kuma Zamfara, domin ya ce bayanan da aka zo masa da su bayanai masu tada hankali, amma akwai buƙatar mutanen jihar Taraba su tabbatar da cewa sun rungumi juna kuma su tabbatar da cewa za su zauna lafiya tare da juna domin fahimtar yadda abubuwa ke tafiya da ya kamata. Ya ce lallai ne mabambanta addinai su fahimci cewa kowane addini yana da damar ya gabatar da addininsa ya kuma gabatar da irin ayyukan da ake ganin cewa an hore shi da ya hakan ba tare da wata matsala ba a faɗin Najeriya. Ya ce dukkanin abin da ake buƙata za a tabbatar da cewa abubuwan suna tafiya yadda ya kamata domin ganin cewa an shawo kan matsalar tsaro ba ma a jihar Taraba ba, sauran jihohin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ziyarta. Majalisar Wakilai a ranar Talatan nan ta dubi batun da ya shafi maganar NEPA ce, wadda ake tunanin cewa akwai abubuwa da dama da suka faru kuma akwai buƙatar a yi bincike a kai domin gano irin kuɗaɗen da ake ganin cewa an kashe a wannan ɓangare don tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun gani kuma abubuwan su riƙa tafiya, musamman kamar da ake yawan samun matsaloli a wannan ɓangaren, a tabbatar da cewa an gyara su. To ko hakan zai yiwu koko a'a, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 46 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yawan mutanen da aka kashe a rikice-rikicen Mambilin jihar Taraba ya zarce adadin waɗanda suka mutu a jihohin Zamfara da Benue yayin ganawa da al'ummar Fulani da sauran ƙabilun yankin Mambila a Jalingo. Shugaba Buhari ya ce yana da hanyar tattara bayanai game da duk tashe-tashen hankula da kashe-kashen da ake fama da su a faɗin Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya zarce Taraba ne domin jajanta wa gwamnatin jihar da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu yayin da ya koka akan zubar da jinin jama'a. Ya ce ƙoƙarin samar da tsaro da zaman lafiya bai tsaya akan gwamnati kawai ba, domin kowa yana da gudunmuwar da zai iya badawa. A ƙarshe shugaba Muhammadu Buhari ya yi alkawarin gano waɗanda ke da hannu a rikicin domin fuskantar hukunci. Jam'iyyar PDP ta ce ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari zai fara zuwa wasu jihohi domin ganewa irin su matsalolin tsaro da aka fuskanta ihu bayan hari ne. PDP ta ce fadar shugaban ƙasa ta makara a ƙoƙarin da take yi na ziyarar shugaba Muhammadu Buhari zuwa Taraba da wasu jihohi da aka samu rikici da har-hare. A cikin wani sako da ta wallafa a shafin ta na Twitter, jam'iyyar PDP ta ce abin damuwa ne a ce sai bayan watanni shugaba Muhammadu Buhari zai je waɗannan wurare bayan mahara daban-daban sun cika ransu ba babbaka. A cewar jam'iyyar PDP, dama shugaban bai san damuwar talakawan Najeriya ba a daidai lokacin da suke buƙatar sa. Sheikh Ahmed Mahmud Abubakar Gumi ya yi Allah wadai da barnar dukiyar da aka yi a wajen ɗaurin auren 'ya'yan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da ɗan gwamna Ajimobi na jihar Oyo. Sheikh malamin ya ce duk da naira 50,000 ne kuɗin sadakin auren, an yi wahala an kuma barnatar da ɗimbin dukiyar da shugabanni za su iya yi wa talakawa aiki da su. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata 'yar Fatima Ganduje ta auri ɗan gwamnan jihar Oyo Idris Abiola Ajimobi, inda manyan Najeriya daga ko'ina suka cika garin Kano domin halartar ɗaurin auren. Sheikh Gumi ya ce addinin Musulunci bai yarda da barna da dukiyar al'umma ba, inda ya ce abin da ake buƙata wajen ɗaurin aure kurum shine tsirarun shaidu, amma ba shugabanni su kona man jirgi ba domin zuwa biki. Malamin ya kuma yatar da yadda ma'auratan suka riƙa ɗaukar hotunan da basu dace ba ana yadawa. Jami'an hukumar EFCC sun shafe kwanaki 2 suna yi wa tsohon sakataren gwamnatin tarayya Baba Gana Kingibe tambayoyi. Wata majiya ta ce Kingibe ya sha ruwan tambayoyi a ranakun Laraba da Alhamis da suka gabata dangane da zargin wata alƙallar maƙudan daloli da ake zargin hannunsa a ciki. Wani jami'an tsaro da ya nemi a sake sunansa ya ce an yi wa Kingibe tambayoyin ne a ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro. Kingibe dai ya tsoma kansa a cikin badakadar a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa shi a matsayin shugaban kwamitin da zai yi nazarin ayyukan hukumar leƙen asiri ta ƙasa. Sai dai ambasada Kingibe ya bar baya da ƙura yayin da aka zarge shi da halƙallar kuɗaɗen hukumar NIA a lokacin da yake aikin da shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa shi. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta samu izinin kotu na kama shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Leo Ogor bisa zargin shi da ƙin gudanar da wasu ayyuka 20 da aka bashi. Daga yanzu dai a kowane lokaci hukumar za ta iya kama Leo Ogor bayan an zarge shi da ƙin bayyana a gaban hukumar domin amsa tambayoyi. Wata majiya ta ce ayyukan da aka ba Mr. Ogo sun kai na kimanin naira miliyan 500 wanda aka bada su da kamfanonin da suke da dangantaka da shi. A cikin laifuffukan da ake zargin Ogo da aikatawa kuma akwai naira miliyan 318 na kwamitin raya yankin Niger Delta da wasu tarin ayyuka.
Da aka zarge shi da karɓa amma bai aikata su ba. Ƙasar Amurka ta ce ko shakka babu idan ta yana kan Najeriya wajen ganin yadda za a gudanar da zaɓuɓɓukan shekara ta 2019 a cikin ingantaccen yanayi, duba da mahimmancin ta ga zaman lafiyar yankin nahiyar Afirka. Sakataren harkokin wajen Amurka Mr. Rex Tillerson ya bayyana haka yayin wata ziyarar aiki da ya kawo zuwa nahiyar Afirka. Wata majiya ta ce sakataren zai kuma gana da shugaba Muhammadu Buhari da sauran manyan shugabannin ƙasashen Afirka yayin ziyarar daga ranar 6 zuwa 13 ga watan Maris.
Sannu da sauka, ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bayan ziyarar da ya kai jihar Taraba, ya faɗa wa mutanen jihar Taraban cewa lallai ne sai an rungumi juna kuma an zauna lafiya ba tare da la'akari da irin addini da yake bi ba, domin kowa yana damar yi addininsa kuma kowa yana damar ya tabbatar da cewa ya shiga cikin ayyukan da yake yi gadan-gadan don tabbatar da cewa an kawo zaman lafiya da fahimtar juna. Ya ce bayanan da aka bashi ya nuna cewa mutanen da aka kashe a jihar Taraba sun fi waɗanda aka kashe a jihar Zamfara da kuma Benue. Da ganin yadda ba a gamaci tsakanin waɗanda ake ganin cewa suna yawan kai har-hare a can jihar Taraban, ya ce lallai ne sai an ɗauki matakai na tabbatar da cewa abubuwa an kawo ƙarshen su. Ya ce nan ba da jimawa ba sauran jihohin da irin waɗannan tashin tashina ke faruwa zai kai ziyara domin ganewa idansa kuma ya zanta da waɗanda ake ganin cewa suna da ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen irin matsalolin da ake ganin abubuwan na faruwa. Ya ce baya yadda za a yi Najeriya ci gaba ko yankin arewar Najeriya ci gaba ba tare da an yi la'akari da irin mabambanta addinai da ƙabilu daban-daban, mabambanta harshe don tafiyar da wannan ƙasa da ya kamata. Ya ce sai an haɗa hannu da ƙarfe don ganin cewa Najeriya ta kai gaci. To ko irin waɗannan abubuwa na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya faɗa bayan ya zanta da waɗanda ake ganin cewa suna da ruwa tsaki zai kawo ƙarshe, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Akan sha'anin tsaro ne muka tuntuɓi Mejo Muhammad Galma, wanda ya ce akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce an mai da hankali a kansu da kuma tabbatar da cewa an samu ayyuka da makamai da kuma kayayyakin yaƙi da kuma su ƙarfafa su waɗanda ake ganin cewa suna aikin a wancan ɓangare.
Wani abu da ake kira battle fatigue, ka gane ko? Me kuma kowa san fatigue da fatigue, kai ta yin abu kana ganin abu ɗaya wuri ɗaya, ba wani abu daga kai sai turanci a daji, sai fada da kaza kaza kaza, ka daɗe wuri shekara 5 ko 7 kana wurin nan ba a canza maka ba, dole ka samu fatigue. Ko ganin abu ɗaya da kake yana da fatigue, balle fada, ka gane ko? To sai ya zama babu isassun sojoji. In ka dubi faɗin arewa ta gabas gaba ɗaya, wurin nan ya kamata ana da division division na soja ya fi uku ma.
Wato kana ganin cewa yanzu rashin isasshen jami'an tsaro ne ya kawo
Yana yana ɗaya daga cikin su, amma jami'an tsaro ba, sojoji.
Wato sojojin Najeriya.
Domin abin da ku kuke faɗi mutane suke so, kamar wannan wuri da aka ce an ɗauki 'yan matan nan Dapchi ɗin nan, ana tsammani sojoji ko ne. Idan ka ce duk wayannan garuruwan, in ka ɗauki map taswira ka duba garuruwan da ke wannan kusa da Dapchi ɗin gaba ɗaya, ka ce kowane gari za ka sa platoon na soja ko section na soja, ai ina gaya maka ba babban aiki ba ne. Wata 6 yau yakan ɗauka fa kafin a fito da battalion daga Zaria Depot. To balle a ce maka an fito da irin wannan, ai ka san dole ya ɗauki shekaru da yawa.
Kan batun 'yan matan Dapchin nan da aka yi awon gaba da su, an ji wasu 'yan Najeriya sun fito suna korafi akan cewa daga lokacin da aka yi garkuwa da wayannan 'yan mata, shugaban kasa Muhammadu Buhari bai kai ziyara ya ji ya jajanta ba iyayen wayannan 'yan mata da aka yi awon gaba da su ba. Amma an gan shi a Kano ya je ɗauran auren ɗiyar gwamnan jihar Kano, wato ɗiyar gwamnan jihar Kano. Me za ka ce kan masu irin wannan korafin?
Wallahi wato korafi ne wanda yake dama waɗansu suna jira su yi korafi, kuma sai suka yi korafin, wato abu da ake kira faɗuwa daidai da zama, sai suka yi korafin akan waɗansu abubuwa dama da yake kamar an sa tarko ne, suna jira ya je dama, ka gane ko, ayi wannan, ayi wannan.
Wato siyasa ce.
Eh, to da kaman a gaskiya da Allah da Nabi zan faɗi, idan da yana da mashawarta na ƙwarai akan siyasa, dan shi ba kwararre ba ne a siyasa, soja ne shi, yana yi ƙoƙari fafutuka ya zama ne, wato yana tsammani zai zo yi wannan faɗa ɗin da yake yi na cin hanci da rashawa wannan da bai gyara ƙasa da mene da mene, yana tunanin abin da ya da bai san wannan abun babbaci ba. Da mutane za su ga mishi a'a.
Wato kana da nufin cewa da yana da mashawarta na ƙwarai
a kan siyasa, da bai je ba, da bai je ba.
A naka ganin ke?
A gani na, ba ni kaɗai ba, da yawa mutane ka tambaye su za su gaya maka haka. Ko shi ma na tabbata yanzu akwai waɗansu abokan shi wanda yake ya yarda da su, za su gaya su ce kai, amma mai gida da abu na mu mun ji labarin zashi, amma sai muka yi tsammani a ƙarshe zai tura wani babban jami'i daga gidan shi ya je ya represent nashi, don tun da mun ji labari Mataimakin shugaban kasa ya je ranar Juma'a kafin wannan rana. Saboda haka nan ni wato a gani na ne fa, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma a gani na politically inda yana da masu ba shawara, a gaskiyar Allah na mai kowane irin pressure aka sa mishi zai ce a tausaya mishi, a mishi adalci. Ka gane ko? Kuma kowa ya san abin da ke faruwa a wannan wurin. Ka gane ko? Da wannan gefe da wannan gefe. Ka gane ko? So saboda haka nan shi shugaba ne, shi babba ne. Kuma jam'iyyar su wanda suke wayannan fadace-fadace yan jam'iyyar shi ne. Saboda haka kamata ya yi tun da ya ce ya sa wani ya je ya yi bincike, ya shirya da su, ya shirya komai da komai, domin irin wannan abun yana ƙara faɗaɗa tarzoman da ke faruwa tsakanin irin wayannan mutane. Shi bai kamata ya dinga nuna gefe guda yana son gefe akwai inda yake so ko ba ya so ba. Ka gane ai? Ya zama uba ne na kowa gaba ɗaya.
Mejo Muhammad Galma kenan, wani tsohon jami'in tsaron soji, ke faɗin albarkacin bakinsa akan yadda za a magance irin matsalolin tsaro da ke addabar waɗansu jihohi na Najeriya. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce ai ba yadda za a ce ma gwamnonin jam'iyyar APC a faɗin ƙasar nan ba sa aiki. Ya ce sai dai in mutum baya kewaya jiha-jiha yana lura da irin abubuwan da ke faruwa. Shi yasa ma ya ce shekara ta 2019 babu wani tantama cewa gwamnonin jam'iyyar APC na iya kai labari domin irin ayyukan da suka yi.
Idan ka duba jihohin nan wanda jam'iyyar APC take mulki, za ka ga an yi wato ayyuka a ƙasa wanda suke amfanin al'umma sosai da sosai. Kuma dama babban buri dai shine kana yin alkawari na yin ayyuka da sauran abubuwa na ci gaban al'umma. To waɗannan jihohi za ka ga cewa ana yin irin waɗannan ayyuka. Kuma kamar yadda shugaban ƙasa ya ce, na farko babban abin da ya sa a gabansa shine kawo zaman lafiya a ƙasar nan, musamman ma irin iftila'i da yake faruwa a arewacin gabashin ƙasar nan, wanda iftila'i na Boko Haram, kaga irin yunkuri da aka yi, yanzu sai dai a ce dan abin da ba a rasa ba. Sannan kuma ya yi maganar tattalin arzikin ƙasa, shi ma kuma kaga irin yadda aka samu ci gaba. Sannan kuma babban yaƙi da masu cin rashawa da cin hanci, wannan kasan abu ne wanda ake cikin yin sa ka'in da na'in. To amma idan ka zo jihar Kano, ka tabbata cewa za ka ga an samu canje-canje na ci gaba sosai da sosai ga al'umma. To waɗannan kagan su ne dai za ka iya cewa kayi ko gwamnati ta yi, kuma su ne za ka iya ganin cewa wato za a sake zaɓar waɗannan gwamnatoci.
Duk da yake cewa akwai wasu matsaloli na tsaro da ake ganin cewa za su iya zamewa APC tarnaki idan lokaci ya yi.
To ai kasan dan adam shi yana da saurin mantuwa. In ka duba lokacin da shugaban kasa ya zo arewacin nan, kai yanzu an ce ka je Maiduguri za ka je? Ai ba za ka iya zuwa ba. A lokacin nan an ce ka je Yobe, ba za ka iya zuwa ba, ko Adamawa ba za ka iya zuwa ba. Sanda ake tare mutane akan titi su fito daga mota a yanka su, a fidda kawunan su, ko kuma a shimfiɗa mutane akan titi motoci su zo su bi ta kansu da sauransu, ko kuma a jefa bom a kasuwa, a jefa bom a cikin tasha, a jefa bom a masallaci, a jefa bom a coci coci. Waɗannan abubuwa duk wanda yake arewa ya san rashin zaman lafiya da aka samu. Kuma babban ma abun damuwa a lokacin nan shine an kasa haɗa kai da ƙasashe wanda suka zagaye Najeriya domin a shawo kan wannan al'amari. Amma shugaban ƙasa yanzu ya zagaye ƙasashen nan, ya tattauna da shugabannin nan, kuma kowa ya san cewa an samu ragin iftila'i na Boko Haram. Saboda haka ga idan ɗan adam ya riga mance da wancan, shine zai ɗau wannan abun kamar wato wani abu ne wanda yake zai kawo mutane cikas.
Gwamnan jihar Kano kenan Abdullahi Umar Ganduje ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsa kan waɗansu batuwa suka shafi siyasar Najeriya. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna Malam Samuel Aruwan ya ce babu sani babu sabo, babu kuma shafu da mai a ɓangaren tashin tashina a jihar Kaduna. Ya ce tuni aka riga aka gurfanar da wanda ake zargi suna da hannu dumu-dumu wajen tada rikici a kasuwar Magani da ya faru a makon da ya gabata. Ya ce kuma an ɗage shari'ar, za a ci gaba da yin ta ranar 15 ga wata. Dukkanin wanda aka samu to kuliya za ta ɗauki mataki a kansa don tabbatar da cewa an dawo da zaman lafiya da kuma tsaro a jihar Kaduna.
Mun kira nan taron manema labarai ne domin mu sanar da duniya baki ɗaya su fahimci a halin da ake ciki game da wannan husuma wadda ya kunno kai ran 26 ga watan Fabrairu a nan garin Kasuwan Magani, inda aka samu rikici wadda yake da nasaba da addini da kuma kabilanci. Kamar yadda aka sani, an rasa rayukar mutane da dukiyoyi wadda aka barnatar da su. Bacin haka kuma zamantakewa wadda ake da ita a wannan garin ta sake kuma ta sakurkuce. To mun kira wannan taron manema labarai ne domin mu shaida muku.
Cewa a halin yanzu akwai mutane 65 wadda ake zargin su da hannu a cikin wannan husumar, kuma an gabatar da su a gaban kotu, kuma za a ci gaba da shari'a. Kamar da kuka sani, aka ce gani ga wani, aka ce a ta isa wani tsoron Allah. To dalilin da yasa ake wannan abin kenan. Daga yanzu a jihar Kaduna, duk wani wanda ya wani abu wanda ya shafi ta da husuma, wanda kuma zai kawo rashin zaman lafiya da kuma barazana ga rayukan mutane, gwamnatin jihar Kaduna ba za ta yi kasa a gwiwa ba. Za a masa ko za a mata shari'a gwargwadon abin da doka ko kuma dokoki wadda muke aiki da ita a jihar Kaduna ta tanada. Su dalilin wannan taron manema labarai wadda gwamnatin jihar Kaduna ta kira a yau kenan.
Wasu suna zargin akwai manyan 'yan siyasa da suke rura irin wayannan wutar rikicin. Ko izuwa yanzu kun gano ko su wane ne wayannan?
To kagan inda kuma 'yan jaridu za ku taimaka mana kenan, saboda kagan kuna da koma, sai ku sake baza komar ku, ku bincike domin ku taimakawa jami'an tsaro da mu kuma gwamnati. Mu dai abin da muke bayani akai shine ba ruwanmu ko mutum ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba, ko ɗan kasuwa ne ko ba ɗan kasuwa ba ne, attajiri ne ko mara ƙarfi ne, kumban susa ne ko dai wani abu. Mu dai duk wadda doka ta samai da hannu za a masa shari'a gwargwadon abin da doka ko kuma dokoki wadda muna aiki da su a jihar Kaduna ta tanada.
Sau da dama irin wayannan mutane za ga daga an ba da belin su shikenan maganan ya kare. Wani ƙoƙari za ku yi na ganin cewa an ci gaba da wannan shari'a da ake?
Wannan abin da aka yi a baya kenan. Amma a yanzu da nake wannan magana da ku, in kuka yi la'akari da zuwan wannan gwamnatin tun daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, duk shari'o'i ana nan ana yi. Ina tabbatar maku ba wani rufa-rufa, babu wani kwanta-kwanta wadda za a yi, za a tabbatar da adalci. Ita dai gwamnatin jihar Kaduna za ta sauke nauyinta. Saura da me abu dai ya rage ga su waɗanda suke da hakkin tabbatar da shari'a. Kamar yadda mutane kan ce shari'a aka ce sabanin hankali, ko kuma wasu kuma su ce shari'a kamar mace ce mai ciki, ba a san me za a haifar ba. Mu dai ta ɓangaren mu muna iya abin da za mu iya yi gwargwadon abin da doka ya tanada. Wani lokaci ma mukan wuce makaɗi da rawa domin ganin cewa an samu adalci. Abin nufi a nan, mukan so mu zaburar da ku 'yan jaridu da lalle lalle ku sa ido na ganin cewa an tabbatar da adalci da kuma gaskiya da kuma kon amana, domin rashin tabbatar da adalci da kuma rashin ladabtar da mutane wadda suke da hannu a wayannan rigingimun shi ke sa wayannan rigingimun ke ta kunno kai. Amma in aka yi shari'a, gani ga wani aka ce ta isa wani tsoron Allah. In ana shari'o'i da yawa, mutane wadda suke da hannu dumu-dumu a cikin wayannan tashin hankalin ana ladabtar da su, mutane na ganin su a gidan maza ko gidan kaso da sauransu, ba wadda zai kuskura ya ce zai tada tashin hankali a cikin al'umma.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan, ke faɗin albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi harkar tsaro a Najeriya da irin abubuwan da ake ganin cewa akwai buƙatar a yi masu tukka, musamman dai a jihar Kaduna, da kuma irin matakan da aka ɗauka na kwantar da hankali kan irin tashin-tashin da ya faru a garin Kasuwar Magani. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashe Sani Bazanga, ja mu je.
Malam Tano ya ce, Allah dai, Allah dai, Allah ka raba mu da gyaran ganga auzunawa. I, to yanzu dai mun ji ƙarƙashin dutse sai gardandami ake, masu gardandami manyan ha ƙananan suna can sun dage, wai su sun tsaya kuma ba su yadda ba, dole dai sai an canja. Ba wani abu ba ne wai illa ranan da za a je domin 2019 tana nan ta kusa zuwa, kuma sai an dawo domin ana buƙatar a ga an dawo har su ma ɗin. To shine suka ce tsari da kuma kwatancin da asalin wannan hukuma mai ganin tana tsaye ita kaɗai ne akan diga-diginta, sai kuma ɗan zance in an samu daga wajen wannan dai dattijo wanda ya san gaskiyar nan, to in har ya ba da, to su ma sun yarda, kuma sai sun duba sannan su ga sun gyara su kuma biyo wannan dai shawara. To sun kawo zance sun gifta, sun ce shaura idan rana ta zo ga rana ɗin daga waccan, to sai dai waccan, sai kuma waccan, sannan sai wancan. Amma yanzu 'ya'yan gardama masu gardandami suna nan sun dage, sun ce su ba su yarda da wancan tsarin ba, domin ai an ce wai su kwazari ne. To Malam Tanau ya ce ba fa wai ba ne, akasari ga baki ɗaya kusan kashi 90 kai da ma wani abu, yo ai duk kwazari ne, domin ai kowa ya gane an dai san kun biyo rudu ne. To tunda kun shigo cikin filin yanzu kuma kuna ganin wai kun riga.
Kun fiffike, saura dai tashi. To Malam Tanau ya ce ku je ku yi zaman tashin, amma wannan da kuke gani ɗan lilin, to talakawa na nan sai sun fige, domin 2015 to ranar talakawa ne, kuma ita ma ranan ba za ta yi ƙarya ba. In Allah ya kai mu, to talakawa sai sun rama, dariyar ƙarshe za ta zamanto tasu, domin al'amarin nan ba wai ba in ke kai dattijo, je kai zamanka, ka sha kuruminka, amma yi wadda duk za a yi. In an ga dama a sa ka ka zama farkon, in an ga dama a kai ka ka zama na ƙarke. Talakawa dai sun gane, kuma kai suke jiran ka zamanto ka kai ranar cikin ikon Allah. In dai ka fito filin, to suna nan bayan ka, in ji Malam Tanau. Amma kuma shauran da ake gani wai 'yan dambe ne da su dage ɗin can mafaɗata ko kuma masu neman rudin nan, 'yan gardan damin da ma 'yan amshin, duk ku je, ana nan ana zaman kallon ku. Ba wai kuna ganin wai kuna cin taliya da shinkafa kaza da wani ɗan ruwan shayi, to duk kuna nan, rana ta talakawa za ta zamanto sun canja. Kuma ku ci taliyar ƙarshen da ma ruwan shayin. Yanzu muna jiran talakawa ne, don haka baba ka sha kuruminka, su yi abin da suka ga dama, talakawa sun riga sun gane.
Wasiƙar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku a siyasance kan irin abubuwan da ke faruwa a ƙananan hukumominku, garuruwanku, jihohinku da ma ƙasashenku baki ɗaya. Za ku iya aiko waɗannan saƙonni ne naku a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Shirye-shiryenmu kuma da suka gabata suna nan mun jibge muku a shafin YouTube, da kundin na Turbar Demokradiyya za su fito gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin da ke cewa sai Allah sake haɗa mu.